Muhimmiyar sanarwa ga waɗanda suka cike aikin N-Power da sakandare. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like a wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka sani, shirin N-Power shiri ne na tallafawa matasa wanda aka shirya shi domin ɗaukan ma'aikata na wasu lokuta, ko in ce na wasu watanni, wanda tuni dai mutane suka cike wannan shiri kuma suka fara cin moriyar wannan shirin. Wanda idan ba ku manta ba, a baya an fitar da yadda za a cike tun daga kan mataki na farko, daga baya suka fitar da yadda za waɗanda suka yi nasara da sauransu dai, wanda har aka kai ga an fara aikin kuma an fara biyan waɗanda suka yi. To sai dai na san a cikin waɗanda aka ɗauka akwai waɗanda masu sakandare wanda takamaimai ba su san makomarsu ba, kasancewar ba a kai su inda za su yi nasu aikin ba. To a cikin wannan bidiyo zan nuna muku wata muhimmiyar sanarwa wanda dukkanin wani wanda ya san ya cike da sakandare kuma ya samu, to ya ƙoƙari ya duba domin ganin inda aka kai shi. To da farko dai, kai tsaye link ɗin shafin N-Power yana ƙasan bidiyon nan, wato description. Sai a duba, da an duba za a shiga cikin shafin. Yayin da aka shiga zai buɗe kamar yadda kuke gani. To daga nan zai kawo ka cikin shafin N-Power kamar haka. Amma masu sakandare waɗanda suka cike ba da sakandare ba, kamar digiri da NCE, diploma da sauransu, su wannan already dama suna can, an tura su wajajen da za su yi aiki, kuma tuni dai aka fara biyan su albashinsu, wasu kuma ba a biya su ba. Amma kar su damu, waɗanda ba a biya su ba za a biya su. So idan da sakandare ka cike, to shine wannan bidiyon naka ne. So sai ka zo ka yi login na account ɗin naka, misali kamar haka. Bayan ka shiga sai ka yi login kamar yadda kake gani. To daga nan shafin zai buɗe. To abin da ake nuna shine, kamar yadda kuka sani tun a farko, waɗannan wanda suke da sakandare ba a cike musu nasu ba. Abu ba a ba su inda za su je su yi wannan aiki ba. Masu sakandare kenan. So amma yanzu an fitar musu yadda za su je su yi aiki. Saboda haka da kun shigo shafin, in kuka shigo cikinsa sai ku zo nan inda aka rubuta developed nan kenan. Sai ku shiga, da kun shigo sai ku yi ƙasa, ku yi ƙasa. To a nan za ku ga inda aka kai ku, kowa zai ga inda aka kai shi, inda aka kai shi, inda zai gabatar da training ɗin. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya da aka yi N-Power, sakandare ma an ba su aiki waɗanda ba koya musu za a yi ba, sannan kuma albashinsu ya kai kimanin 30,000 duk wata. To amma wannan lokacin an canza tsarin, yanzu koyar da su za a yi training akan wasu abubuwan da suka cike za a koyar da su. Sannan kuma za ana biyan su 10,000 duk wata. Bayan an gama kuma a ƙarshe ana ba su kayan aiki na irin sana'ar da aka koya musu. Saboda haka da an shigo sai a shiga nan development ɗin nan, sai a yi ƙasa. An yi ƙasa a nan za a ga inda suka kai ka. Yanzu misali wannan an kai shi wannan makarantar, sannan ga center head ɗin, sunan shi wajen mai wajen, sannan ga bayanan ta nan dai da sauransu, sannan kuma ga albashin da tana karɓa duk wata. To wannan shine sanarwar da su N-Power suka sanar ga waɗanda suka cike da sakandare. Saboda haka in ka san da sakandare ka cike kuma ka samu, so sai ka zo ka duba domin ka ga inda aka kai ka, sai kuma ka fara zuwa domin koyon training na abubuwan da za a koya muku. To wannan dai shine ƙarshen bidiyon nan, kuma da fatan an fahimta. Allah ya sa mu dace. Na gode.